Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin Euro. Tunda mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Turkiya ta doke abokiyar karawanta a wasan da suka murza a wannan gasa, yayin da ita ma ƙasar Portugal ko shakka babu ta samu nasarar doke abokiyar karawanta da ci 2-1, inda ta haye rijiya da baya ta kuma samu nasarar ɗiban maki uku a wannan wasa da ta murza a gasar ta cin kofin Euro. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu dole mu a daidai wannan lokaci kafin mu dubi wasanni da za a murza a ranar wato Laraba a jerin wasanni da ake ci gaba da murza a gasar ta cin kofin Euro, kafin kuma mu tsallake mu dubi rahotanni da suke fitowa daga nahiyar Turai, musamman ma jadawali da jerin wato gasanni suka fidda a daidai wannan lokaci na kakan wasan shekara ta 2024 zuwa 2025, tunda fa tabbas mun ga jadawali ya fito a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yadda wasanni za su kasance da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mun san ranakun da za a murza wasan hamayya na El Clasico, wasan hamayya na birnin Madrid, duka muna ɗauke da su a cikin wannan tattaunawa. Rahotanni daga Manchester United yana ta shiga yunkuri yanzu na ganin cewa ta ce fano Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern. Akwai bayanai ko shakka babu muna ɗauke da bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Barcelona, Arsenal da Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ma sauran bayanai a sansanin Chelsea ko shakka babu da Liverpool, duka a cikin wannan tattaunawa da idan Allah idan ka kasance tare da ni. Dole ne mu faro daga gasar cin kofin Euro ko shakka babu. Saboda a wannan gasa dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Arda Güler ya taka rawar gani na musamman a wannan gasa, ya taka rawa na gani in faɗa ko shakka babu, tare da zira wata ƙwallo mai kyau a daidai wannan lokaci a wannan wasa da suka murza a wannan gasa na cin kofin Euro. Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Turkiya sun taka rawar gani ko shakka babu a wannan wasa da suka murza a wannan gasa na cin kofin Euro da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Georgia ko shakka babu, wanda wannan nasara ya tabbatar da cewa ƙungiyar ita ma ta kwashi maki uku a wannan wasa ko shakka babu. Mafi akasarin mutane a duniyar ƙwallon kafa, musamman ma Jamilu Lukoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda tun kafin a murza wannan wasa na ga yana dogon jawabi yana jan hankalin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tare da shawartar su na cewa su je su kalli wannan wasa saboda wannan matashin ɗan wasa da zai taka rawar gani a wannan karawa da za su yi, kuma tabbas bai ba mara ɗakunya ba. Safwan Fato daga ƙasar Saudi Arabia a birnin Riyadh shi bai ba ɓata lokaci ba, har da data ya sanya ke a ci gaba da ka bayani musamman kan ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙasar Turkiya. To tabbas dole mu ka bayani dangane da wannan ɗan wasa. Shugaban magoya Real Madrid shi ma Buhari Lawan ba a bar shi a baya, ya zo na min raddi idan ban yi magana kan ɗan wasa Arda Güler ba za mu haɗu kaza kaza duka dai. To kowa kwantar da hankalinsa. Nasbur dukan ma ana buga wasan yana gaya mun, shi ke gaya mun kuma yake faruwa, yadda ka san bana kallo haka yake bani bayani, ya ce mun an yi kaza an yi kaza, ya ce mun Arda Güler yayi kaza, ya ce mun yayi kaza. To ko shakka babu wannan dan wasa ta iya taka rawa ƙwarai da gaske, dan ba abin da za a ce sai dai a jingina masa. Dan wasan da yake shekarun dan wasa wato Arda Güler yake da irin wannan kafa da yake iya dukan ƙwallo daga nesa ya zira ta a raga. Wani lokaci ka san ba wai iya dukan ƙwallon ba ne, ka san wani irin duka zaka mata shine abin da aka fi so. To ya riga ya fahimci wannan abu, dan wannan ƙwallo da yake ba ita ba ne irin wannan ƙwallo da ya saba sha a cikin wasanni da yake murza. Dama ya saba cin irin su ko shakka babu, shi yasa da ke wannan ƙwallo daga wannan wuri ya zira ta a raga. Magoya bayan Chelsea su ne za su fahimci irin wannan bayani da nake. Akwai lokutan da idan aka zira ƙwallo a filin wasa na Stamford Bridge, saboda murna zaka ga kamarorin filin suna girgiza saboda yanayin yadda magoya baya suke girgiza abubuwa. To abin da ya faru kenan bayan Arda Güler ya zira wannan ƙwallo, magoya bayan ƙasar Turkiyya suka shiga biki na wannan ƙwallo da ɗan wasan ya zira, wanda ko shakka babu ta ci a wannan karawa da ƙungiyar ta ƙasar Turkiyya ta yi da ƙasar Georgia a daidai wannan lokaci. Abin da zan gaya ma shi ne, dan wasa Arda Güler matashin dan wasa ne wanda shi ma dukkan yabo da ake bashi a daidai wannan lokaci ya cancance shi, saboda shi ma gwani ne, ya riga ya san me ake buƙata a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallo, shine kawo sakamako, kuma yana kawo wannan sakamako. Misali kwallaye shida da ya zira wa Real Madrid cikin wasanni 10 da ya murza mata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya jaddada maka cewar dan wasan ya girma kuma yana ganin cewar ga abin da ya dace a kodayaushe a duniyar ƙwallo shine abin da dan wasa Arda Güler yake yi domin ganin cewa ya tallafa kasarsa ya kuma tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tabbas wannan dan wasa cancanci na musamman, kuma ga tarihi da dan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Turkiyya ya kafa a daidai wannan lokaci.
Inda ya zarce Cristiano Ronaldo a matsayin matashin ɗan wasa wanda ya zira ƙwallo a mafi ƙarancin shekaru, inda Arda Güler yanzu yake shekara 19 da kwanaki 114, kuma ya karya tarihin Cristiano Ronaldo lokacin da yake shekara 19 da kwanaki 128, wanda idan ka lissafa za ka ga bambancin kwana 14 tsakaninsa da mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo lokacin da ya murza wasansa na farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a wannan gasa na cin kofin Euro a shekara ta 2004. Ɗan wasa Arda Güler ya cancanci yabo na musamman. Arda Güler wanda bayan karkare wannan wasa shine aka ba kyautan gwarzon ɗan wasa na wannan karawa da aka yi, wanda ƙasar ta Turkiya ta samu nasara, ta kuma samu nasarar ɗiban maki 3 a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta wato ƙasar Georgia a daidai wannan lokaci, suka doke su Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wanda PSG take zuwa a daidai wannan gabar. Na yi maganan Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. To mu dubi tawagar ƙungiyar ta ƙasar Portugal bana, wanda magoya baya daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, musamman Abdul Madrid duniya, da ya zo ce min kai bai ji daɗin rawar da ƙasar Portugal ta taka a wasan da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Czech ba. Billahi lazi ko ni ban ji ba. Sun mamaye ƙwallo a wannan wasa gabaki ɗaya, amma ƙwallo ta ƙi shiga raga. Abdul Madrid ya ce min akwai ƙwallon son zuciya da ake bugawa. Nazbur ɗin ma ya zo ya gaya min shi kan yanzu ko me ya faru muna magana da shi kai tsaye, gama kai tsaye kawai muke tattauna akan duk abubuwan da suke faruwa a wannan gasa na cin kofin Euro, dan shi ma na gane cewa gaba ɗaya wasanni yake kallo yadda ka sani. To bayani na gaskiya shine akwai lokutan da ya kamata a ce ƙasar Portugal ɗin sun saka ƙwallo a cikin akwatin yan 18, a saro su kawai Uganda nan a saro waɗannan ƙwallaye zai ɗauka, ko bai ɗauka ba zai san yadda za a yi wani ya ɗauka a cikin wannan akwatin yadi na 18 ɗin. Kuna da ɗan wasa irin Cristiano Ronaldo, kuna ɓata lokacin ku. Ƙwallayen da aka saro wanda zan iya tuno a cikin kaina duka Ronaldo ya ɗauka. Ɗaya a mintuna 45 na farko wanda ya saka ƙwallon wa kai wani ya buge ta tafta aka samu bugun tazara. Ƙwallo na biyu kuma da ya saro, duk da akwai satan gida da sata da ka ta bugi turke ta fito, Jota ya dasa ƙwallon a raga, amma duk da haka aka kashe wannan ƙwallo saboda satan gida da Cristiano Ronaldo ya shiga. Sosai ma kuwa yana ɗaukan ƙwallon. To menene dalilin da yasa ba za a sare wannan ƙwallon ba? Akwai lokuta biyu ko uku da zan iya irga maka Bernardo Silva ya ɗauki ƙwallo, suna wani abu ba sa son bashi ƙwallo, kamar suna tsoron shekarunsa ne ko ba zai iya abin da ake tsammani ba ne. Sai ka ce ina ga ba sa kallon sa Al Nassr, gaskiya ba sa kallon. Ka bashi ƙwallon ka rabu da shi kawai, ka bashi kaga abin da zai maka, shikenan. Shekarar 39 amma ƙwallon bata ƙare ba har yanzu. Akwai wani kirari da manya ya zo masa, ina gaya maka na so in haddace wannan kirarin amma abin ya fi ƙarfi na ne. Sosai mako kirarin ya yi tsayi sosai sosai mako. Akwai sarauniyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ma da ta so tana min jawabi dangane da Cristiano Ronaldo, tana cewa za a kisa, bata san cewa abu wanda za su kashe shi a cikin tawagar su suke ba. Ka dubi 'yan wasan da suke da su saboda Allah. Salon da suka fito da shi ya burge ni daga farko, saboda irin wannan salo ake amfani da shi wajen neman lashe kofuna. Ya zama na cewa kana da 'yan wasan baya wanda ka yarda da su. Baka isa ka buga Nuno Mendes ba tare da ka masa ka mutumin da zai taya shi aiki ya tare masa baya ba. Baka isa ka buga Joao Cancelo baka ka mutumin da zai taya shi tare baya ba. Joao Cancelo yana gaba, Ruben Dias a bayansa. Nuno Mendes yana gaba, dan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal din Pepe yana bayansa shi ma a cikin wannan wasa da suka bar ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake. To kaga sun riga ya riga fito da ƴan wasan da ya kamata a ce sun tare abu da kyau. Yanayin domin ganin cewa ba a saka ƴan wasan musamman Joao Cancelo da shi Nuno Mendes ɗin sun kwafsa ba a cikin wannan wasa da suka murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a wannan karawa. Kwarai ko da gaske Diogo Dalot ka afuwan Diogo Dalot yana bayan Joao Cancelo, dan wasa Nuno Mendes yana gaban wato Ruben Dias na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Pepe a tsakiyar su, tsakiyar fili Bruno Fernandes da Vitinha, wanda Vitinha ya taka rawa a wannan wasa, kuma ban ji mamaki ba da aka bashi gwarzon dan wasa a wannan karawa da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta samu nasara. Kaga mai horaswan sauyi da yi, yana sauyin nan da ya cire Rafael Leao, duk da Rafael Leao shi ma ya taka rawa zuwa wani mataki ne a wannan wasa, shikenan ƙarshen sai zo a wannan karawa. Sosai mako, amma Pedro Neto na shigowa ya saro ƙwallo guda ɗaya mai kyau wanda aka haifi ta haifi ɗa mai ido. Kwarai kuskure ƙarami shikenan. Yaron mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto Conceição ya zira wannan ƙwallo a raga, shikenan ƙasar Portugal ta kwasu cikakkun maki uku a wannan wasa. Amma dai in gama gaskiya shine akwai sauran aiki sosai a gaban wannan ƙungiya ko shakka babu. Dan gaskiya Akwai sauran aiki a gaban mu idan har muna da fatan lashe wannan gasa na cin kofin Euro, kuma muna da wani addu'a a gaban mu na ganin cewa mun girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, dole a san yadda za a dinga samo Cristiano Ronaldo. Ba wani mutum da ƙasar Portugal take da shi sama da Cristiano idan aka zo ga matakin ba da sakamako. Ko ma wane ne yana bayansa. Ba mai ƙwallo 130 wa ƙasar Portugal, ba mai ƙwallo kusan 900 a duniyar ƙwallo a cikin sansanin ƙasar Portugal sai Cristiano Ronaldo. In ba ku ɗora masa yadda ba, ba wanda za ku ɗora wa yadda ya ba ku sakamako, babu kuma wanda zai sa tawagar ku ta faɗa mai ido fiye da shi idan har za ku samu wannan abu a daidai wannan lokaci. Shine kawai abin da zan faɗa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da kuma tawagar 'yan wasanta su Bruno Fernandes. Ka dubi tawagar su dan Allah, ka dubi tawagar su malam. Su Pedro Neto a benci suke ba, kai ka manta kawai. Mu tsallake gasar cin kofin Euro, ko in ce kafin mu tsallake ta akwai wasanni da za a murza a ranar Laraba ko shakka babu, musamman ma mai masaukin baki ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus, wanda za ta dafa fagen daga ne a wannan gasa na cin kofin Euro da misalin ƙarfe 5 karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Hungary. Croatia da misalin ƙarfe 2 za ta ɓarje gumi da Albania, yayin da a gefe guda ƙasar Scotland za ta ɓarje gumi da ƙasar wato Switzerland a wannan gasa na cin kofin Euro. Idan ka duba lissafin yadda yake dangane da wannan gasa da kuma jerin wasanni da ake murza a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin Euro da ƙasar Jamus take ci gaba da karɓan bakunci yayin da ake ci gaba da murza wasanni a wannan gasa na cin kofin Euro. Idan ka duba lissafin yadda yake, ƙasar Jamus mai masaukin baki ya kamata ta ci gaba da jan zaranta ne kawai. Shine kawai abin da zan gama a daidai wannan gabar. Duk da na ga Jamilu Lukoro ya fito karar a fili ya ga mun shi dama ƙasar Jamus yake goyon baya da ƙasar Ingila saboda Jude Bellingham. To ga dai tawagar ƙasar Jamus ya kamata ko ta taka wuyan ƙasar wato Hungary ne. Dan ma Jamus za ta fuskanci wani ƙalubale gaskiya ina gaske bayan wasannin da za a murza wato na zagaye na gaba daga zagaye na 16 zuwa wasan ƙarshe na wannan gasa. A nan ne idan ma za ta fuskanci wani ƙalubale za ta fuskanta. Amma kada ka manta rabon wata ƙungiya da ta karɓi bakuncin gasar cin kofin Euro ta lashe shi shekara 40. Sosai ma kuwa shekara 40. Amma wasu tarihin dama ko in ce tarihi ma gaba ɗaya ana kafa shi ne domin a karya shi. Komai na iya faruwa a wannan gasa, komai na iya zuwa ya dawo, kuma abubuwa su sauya a sake kafa wani sabon tarihi a wannan gasa na cin kofin Euro. Amma duka dai lokaci ka iya tabbatar da dukkan abin da muke buƙatar sani dangane da wannan gasa na cin kofin Euro a daidai wannan gabar. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tabbas an fidda jadawalin wasanni da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya baki ɗaya, tare da samun tabbaci shin wani rana ne za a fara murza wasanni a waɗannan jerin manyan gasanni guda biyu kakar wasan shekara ta 2024 zuwa 2025. Ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙwarai ku da gaske ita ce za ta fara murza wasa a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Juma'a 16 ga watan Agustan shekara ta 2024 miladiya, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin wasan ta na Old Trafford, yayin da wasannin da za a murza ranar Asabar wato 17 ga wata Ipswich Town da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ranar Lahadi ma dai Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, yayin da Litinin za mu ga wasa tsakanin Leicester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Duka dai jerin wasanni na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da wannan gasa. Tabbas an riga an fidda jiroli, kuma za mu dubi jerin ƙungiyoyi musamman manya-manyan su wanda za su fara murza wasannin su guda biyar biyar na farko a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester United wanda za ta buɗe fafata wasanni a wannan gasa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham kamar yadda ka ji, kazalika za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton wasan ta na biyu, sai Liverpool wasan ta na uku da kuma Southampton, sai Crystal Palace wanda shine wasan ta na biyar. Abokiyar hamayyar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta tunkari Chelsea, Ipswich Town, West Ham United, Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal ɗin makaran kanta babarta a baya ba, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves wasan ta na farko, daga nan ta tunkari Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, sai Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wanda su ne jerin wasannin ta guda biyar na farko. Chelsea ko za ta tunkari Manchester City, Wolves, Crystal Palace, AFC Bournemouth da kuma West Ham United jerin wasannin ta guda biyar na farko ita din mako shakka babu, yayin da a gefe guda Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta ɓarje gumi ita ma da Ipswich Town, Brentford, Manchester United, yayin da wasan hamayya na birnin Merseyside zai gudana ne ranar 7 ga watan Disambar 2024, sai wasa na biyu ranar 2 ga watan Afrilun 2025, yayin da Tottenham za ta tunkari Leicester City wasan ta na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton kamar da kake gani, sai Newcastle United da kuma wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wasan hamayya na birnin London da kuma karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, wanda su ne jerin wasanni guda biyar biyar na farko da manyan jerin ƙungiyoyi guda shida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za su tunkara kamar da kaji a daidai wannan lokaci. Allah ya kai mu lokacin, bari mu ga cefanen da kowa zai yi daga yanzu zuwa ranar 16 ga watan Agustan 2024 da muke ciki. Saboda ba tabbas akwai ɗiban 'yan kallo, akwai ba mara kunya, akwai kuma kai ruwa rana. Duk wanda bai shirya ba a nan ne zai gane ba shi da wayo. Kwarai ku da gaske, saboda daga riga ta riga ta jike, ko baka gane baka da wayo tun farko ba, in riga ta jike kafa ta ɗau ɗumi malam, nan ne za a gane tsakanin babba da ƙarami, nan za a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Kwarai ku da gaske, saboda a nan dole ne fa wanda suka iya su fito su yi magana, wanda ba su iya ba kuma su ba da wuri, ba maganan wanda suka kare a na takwas muke ba. Kwarai ku da gaske, in sun ga dama su kai na 10 yanzu, iyakaci kawai za mu ci gaba da dira a kansu ne. Ni ba ban kira suna ba, kar ma wani ya ce da shi nake. Kwarai ku da gaske. A daidai wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mai riƙe da kambun wannan gasa ita ma ya tabbata cewar da za ta fara murza wasa ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar wato 18 ga watan Agusta, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca. Las Palmas da Sevilla a wannan gasa, yayin da Valencia za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wasannin farko a gasar cin kofin La Liga. Real Madrid bayan karawa da Mallorca za ta tunkari Real Valladolid, akwai karawanta da Las Palmas, Real Betis, Real Sociedad da kuma Barcelona za ta tunkari jerin ƙungiyoyi da suka haɗa da Valencia kamar da kaji, Athletic Club wasan ta na biyu, Rayo Vallecano wasa na uku, Real Valladolid wasa na huɗu da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona wasa na biyar, inda za a murza wasan hamayya na El Clasico a ranar 27 ga watan Oktoba shekara ta 2024 a filin wasa na wato Santiago Bernabeu. Ranar 11 ga watan Mayun 2025 filin wasa na Camp Nou a wato wasa na biyu a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wasan hamayya na birnin wato Madrid 28 ga watan Satumba ne za a fara murza shi a filin wasa na Wanda Metropolitano, yayin da 6 ga watan Fabrairun 2025 a nan ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid za ta karɓa kuncin Barcelona a filin wasan ta na wato Santiago Bernabeu domin ganin cewar an kammala murza wasannin hamayya na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya na Madrid, domin ganin cewar mun sani wane ne nasara a waɗannan jerin wasanni guda biyu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, amma kuma mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kafin mu ci gaba da bayanan. Dan tabbas a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kai ma in kana fama da wata matsala ne, ka je wannan shago ka jaddada musu ga damuwarka. In Allah ya da za ka yi ban kwana da dukkan wata matsala a daidai wannan lokaci dangane da maganar da ya shafi rashin lafiya. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kowane irin cuta kake fama da shi, musamman cututtuka da suka haɗa da matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine in Allah da sauƙi zai samu. Saboda fa tabbas idan ka je ka mallaki wannan magani na Mi'adium wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, tabbas za ka yi ban kwana kuma za ka samu sauƙi zuriya dangane da waɗannan jerin cututtuka da lissafo, har ma fiye da haka ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Line wanda tabbas yana ka sauƙi zuriya dangane da wato matsalan ƙarfin gaba. In kana gwagwarmaya ne da wata matsala na ƙarfin gaba, ka je wannan shago ka ce musu tabbas kai damuwarka guda ɗaya ƙarfin gaba ne. In aka baka wannan magani za ka yi ban kwana da wannan matsala da idan Allah za kuma ka samu sauƙi zuriyan tare da taka rawa a daidai lokacin da kake buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci akwai maganin sa na hawan jini. In kana fama da wata matsala ne na hawan jini, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu hawan jini ne matsalanka. In Allah ya da za ka yi ban kwana da shi, za ku ka samu sauƙi da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar kansa. In kana fama da matsalar kansa ne, ka je wannan shago. Saboda ba tabbas kamar da ka sani ana gwagwarmayar samun sauƙi dangane da wannan cuta ta kansa tare da maganinta. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ɗan kuɗaɗen ka kalilan za su biya ma buƙata, za ka samu sakamakon da kake buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar koda, ka je ka ce musu koda ne damuwarka. In aka baka wannan magani da yardan Allah za ka yi ban kwana gaba ɗaya da cutar koda da yardan Allah, shikenan magana ya riga da ya kare.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar wato kansa ko in ce ulcer a daidai wannan lokaci. In kana fama da matsalar ulcer ne, ka je wannan shago ka ce musu ulcer ne damuwanka. Idan Allah ana baka wannan magani da kake gani, shikenan, magana ya riga ya kare, an riga an kulle ƙofa dangane da wata matsala da ta shafi maganar cutar wato ulcer da idan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka samun waɗannan magunguna masu nagarta, musamman idan ka lalabe su akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu da za ka iya lalubar wannan shago domin ganin cewar ka samu sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka har ma biye da su. Kowane irin cuta kake fama da shi, ka ce musu kawai ga damuwarka. In aka baka magunguna masu nagarta, har ni sai ka neme ni ka gode min, saboda tabbas da za ka samu biyan buƙata da yardan Allah a daidai wannan lokaci a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Mu tsallake Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko shakka babu. Dan bayanan da suke fitowa daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun tabbatar da cewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci an riga an sa mata tare da bata izini domin ganin cewa ta shiga ganawa da Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace dan yarjejeniya ta kullu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Dan ɗan wasan ya shiga shirin tattare takalmansa daga ƙungiyar ta Crystal Palace ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kamar yadda muka ka bayani, dan wasa Michael Olise shine dan wasan da Chelsea ta fi mai da hankali akai. Dan wasa Michael Olise shine abin da Chelsea ta tasa a gaba a halin yanzu wajen ganin cewar ta kawo shi cikin tawagarta, ya zo ya taka mata rawa. A daidai lokacin da waɗannan rahotanni suke fitowa, sai ga alamomin tambaya da wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suke ɗorawa kan ɗan wasa wato Noni Madueke na ƙungiyar ta wato Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya tabbata cewar ƙungiyar ta Chelsea lissafin da yanzu shine tana so ta kawo Noni Madueke, ta kawo Michael Olise ne domin ganin cewar sun haɗe tare da Noni Madueke su ci gaba da taka rawa ƙungiyar ta Chelsea. Dan Chelsea yunkurin da take shine tana son ta samu 'yan wasa masu nagarta guda biyu a kowane gurbi ɗaya a cikin tawagarta. To tana ganin zuwan Olise shine zai sa ta samu tabbacin cewa ta samu wannan a cikin tawaga, kuma ta mai da hankali wajen ganin cewar ta ci gaba da fafutukan neman lashe kofuna a kakan wasa mai zuwa. To wane ne zai buga tsakanin su wanda ya fi taka rawa kenan? Kaga Olise ba shi da tabbacin gurbin taka wasa, shi ma dan wasa wato Noni Madueke ba shi da tabbas. Kowa zai dage kenan yayi fafutuka domin ganin cewa ya samu riga a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Lissafi ne mai kyau a daidai wannan lokaci da Enzo Maresca ke shirin yi tare da togar ƙungiyar ta Chelsea ko shakka babu a daidai wannan lokaci, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kazalika har yanzu a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan ya tabbata cewa Chelsea ta riga ta janye dukkan wani bayani da ya shafi maganar dan wasa Dominic Solanke, musamman da ta ji bayanin da yake fitowa dangane da maganar kuɗin fansa da ke cikin contract sa. Ana maganar Chelsea sai ta biya euro miliyan 65 ne kafin ta ɗauki ɗan wasa Dominic Solanke na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. To kaga lissafin ku ya dawo sabo, dan in ta biya fa miliyan 65 labarin dogo ne. Shi yasa yanzu rahotannin suka bayyana cewa dan wasa Nicolas Jackson shine zai kasance lamba 9 na farko a tawagar Enzo Maresca a kakan wasa mai zuwa, inda hankalin Chelsea ya fi karkata kenan yanzu. Idan kai la'akari da irin rawar da ya taka, ya zira ƙwallaye goma sha nawa, 14, to aka ku ya cancanci a bashi riga. Amma dai shi shirme ne, da ya ci damammakin da ya samu ya amfani da su, da yanzu yana maganar ƙwallo 30 ne ko 35. Da Chelsea ta ƙare a mataki na farko na wato huɗu a gasar ajin Premier na gama. Damammakin da ya asara su suka jawo dukkan wannan abu, amma dai matakin ƙarshen kakan wasa kan yayi ƙoƙari. Bari dai mu jira mu ga lamarin dan wasa wato a daidai wannan lokaci Nicolas Jackson yanda zai kasance a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan fa tabbas ƙungiyar da alama ta fara ja baya, musamman da ta ji wannan ba'asi dangane da wannan dan wasa ko shakka babu, kamar da bayanai suka tabbatar. A daidai lokacin da take ja baya dangane da dan wasa wato Dominic Solanke, bayanai sun tabbatar da cewa bajja mai taushe Chelsea ta mika tayi na fam miliyan 32.5 wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Samu Omorodion. Bayanan dai sun tabbatar da cewar tayin ya zo ne cikakke da wato tayi da ya haɗa da kuɗaɗen garaɓasa wanda ya kashe kusan fam miliyan 40 kamar da bayanan suka tabbatar. Amma Chelsea ta ce ba za ta biya irin waɗannan kuɗaɗe da ƙungiyar ta Crystal Palace wato Atletico Madrid take buƙata ba idan har bata sa Halima ta karɓi wannan tayi ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a ciro ɗin rahotanni. Kaga Chelsea ta shiga fafutuka, shi ma kamar da Kani Umaru Dion ɗin ɗan wasa ne baki ƙwarai ƙwarai da gaske, ban san menene tsakanin su da bakakin ƴan wasa da suke son siyowa ba. Kaga yanzu ma a cikin togar Nicolas Jackson yana nan, Noni Madueke, Romeo Lavia duka suna cikin togar, Wesley Fofana Ƙwarai ko da gaske, Badiashile, Axel Disasi, mutum takwas kenan, mutum shida kai na lissafa a daidai wannan gabar a cikin kaina ma. Raheem Sterling yana nan a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duk shi ma baki ne a daidai wannan lokaci. Duk da suna nan bula adadin a cikin tawagar ƙungiyar, ko shakka babu gashi suna ƙoƙarin ƙara wasu. Amma dai bari mu jira mu gani. Abin da na sani kawai shine tawagar mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, musamman masu bibiyan 'yan wasa, sun san me suke. Duk wanda kaga sun siyo, musamman kafin kasuwar musanyar 'yan kuka ce kafin shekara ta 2023, gaskiya suna cefane masu kyau. Amma yanzu har yanzu abin da suke da shi guda ɗaya shine idan sun tasa abu a gaba suna kawo shi. Duk abin da suka sa a gaba suke gashi abin da suke so kenan, suna zuwa su ɗauko domin ganin cewa sun kawo cikin togar su. Amma bari mu ga lamarin yadda zai kasance. Duk da bayanai sun tabbatar da cewa Chelsea tana ƙara ja baya, Aston Villa na ƙara ja baya kan ɗan wasa Duran, saboda ana magana ne na saka 'yan wasa a cikin wannan yarjejeniya. An bayyana cewar ƙungiyar ta Aston Villa ba ta son wannan lamari, shi yasa abun baya tafiya, kuma ƙungiyar ta Chelsea hankalin ta ya fara karkata dangane da yin wasu yarjejeniyoyi daban-daban in ta ajiye dan wasa wato Duran din a gefe, kamar da bayanai suka tabbatar. Kabiru direban tirela shine ya zo yana mun surutu, yana ce mun wai abin da zai sa a gaba kawai shine Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kowace ƙungiya idan na ɗauka a cikin su sai na yi bayani na akalla minti 5 sama kafin wuce. Ba na magana akan Arsenal, nace musu to bayani guda ɗaya shine ni idan ka ga ban ci abu ba to wallahi babu ne. Ina baka wannan tabbaci. Idan kuma kana da ja, an ka kalli faifan bidiyo da safe, to sai ka je ka duba naka binciken ka gani. In ka samu irin wanda na samu fa lillahi alhamdu, in kuma ka samu wanda bai kai na ba ma dai ka kai ka ja kanka. Ƙwarai ƙwarai gaske ba ruwa na, ni na maka iya nawa. Ni ji in ka ga ban ce ba to babu ne, amma in ka ga na faɗa to ku tabbas akwai. Shi yasa yau ma babu bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tsakanin da Allah ba wani abu da yake fitowa daga sansanin Liverpool illa iyaka Diogo Jota ne kawai da suka yi ta ziga bayan ƙwallo da ya zira kafin nan aka zo aka shida. Amma nan ba wani rahoto dangane da Stefano ɗan wasa, ba wani rahoto dangane da Arne Slot a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tsakanin da Allah. In kuma akwai wanda ya binciko ga wani abu, da Allah ya taimake ni nuna mun ko kuma ya same ni, akwai nan lambar wayana, ko ka tura min a WhatsApp ka ce min gashi gashi ka binciko a waje da kaza da kaza da kaza, shikenan abin ba wahala ai. Amma ni dai abin da nake ƙara jaddadawa kullum, an ka gabance ba to ya tabbata cewa babu kenan. Da duk wani bincike da ka sani na duniyar nan ina ɓata lokaci na in yi shi domin ganin cewa na gamsar da kai, na baka abin da kake buƙata, kuma ba a barka a baya ba a kowane ɓangare idan aka zo ga maganar kasuwar musanyar ɗan wasa ko bayanai dangane da jerin ƙungiyoyinku a daidai wannan lokaci a wannan shafi kamar da ka sani. Amma a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayanai na ci gaba da kai ka kan Victor Osimhen, wanda an bayyana cewar Napoli yanzu kamar ta fara kwantar da hankali da tana shiri na ganin cewar ta amince da tayin euro miliyan 90 ko fam miliyan 80 ko fam miliyan 90 ka afuwa kan wannan dan wasa Victor Osimhen, saboda babu wata ƙungiya da take zuwa. Ba mai shirin biyan kuɗin fansa euro miliyan 130 kan ɗan wasa Victor Osimhen a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, yasa jerin ƙungiyar baki ɗaya ƙungiyar ta Napoli ta surudu a daidai wannan lokaci. Kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal bayan gwagwarmayar da ta yi na kifano ɗan wasa Benjamin Sesko, abubuwa yanzu sun karkata ne ga tsakiyar fili ko shakka babu. Duk da ya tabbata cewar ƙungiyar ta Arsenal yanzu tana nazari ne wajen ganin cewar ta ci gaba da bibiyar ɗan wasa Benjamin Sesko, saboda ɗan wasan tana ganin cewar har yanzu ba ta haƙura da lamarinsa ba, tana kuma nazari na ganin cewar ta kawo shi saboda amfanin da yake shi a cikin togar kamar da bayanan suka nuna. Benjamin Sesko dai an bayyana cewar Arsenal tana nan tana ci gaba da bibiyarsa tun kafin wannan kasuwa, kuma za ta ci gaba domin ganin cewar tana sanar da dukkan abin da yake faruwa kan ɗan wasan da kuma yanke hukunci idan har aka same shi a kasuwa. Kai ni na ganin Arsenal fa in sun tafi sun tafi, ba sa dawowa. Billahi da haka suke, idan suka ware sun ware ne kawai kamar tare da zancen. Amma bari mu gani, komai ai akwai farkon saƙon ƙarshen sa, kuma akwai waɗanda ake yi wa, akwai kuma waɗanda ba a yi wa. Amma dai bayanai sun tabbatar da cewa yanzu hankali ya karkata ne ga tsakiyar fili baki da kuma nazarin da suke shine wajen ganin cewa sun ci bano ɗan wasan da zai buga gurbin lamba 6 a cikin togar. Dan sun yanke hukuncin cewa Declan Rice gurbin lamba 8 ya kamata ya ci gaba da buga a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din, kamar da rahotanni suka nuna. To yanzu an bayyana cewar Mikel Arteta yana ganin kamar akwai 'yan wasa wanda suka zo ga matakin da yake buƙatar 'yan wasan su kasance, shi yasa ya buɗe wannan ƙofa na ganin Arsenal ta ci fano lamba 6 wanda zai shigo cikin togarsa ya tallafa Declan Rice su ci gaba da yanke hukunci wa jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal. Duk da ita ma an bayyana cewar ta bi sahun Manchester United, Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool kan yunkurin da suke na ganin sun kifano dan wasa Magihi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace.
Shi matsalar kuɗin fansansa ne damuwa, don kowa idan aka ce maka fansan kuɗin fansansa ya kai fam miliyan 50 sai ga ana ja baya. Kowa yana gudun biyan wannan fam, amma na ga ma Arsenal suna da kuɗi. A ranar hiri ba su ga damar saya ba. Dan suka ga damar saya yanzu yanzu za su biya wannan kuɗin kuma wuce ni na san halin su ai. Bari dai mu jira mu ga lamarin dan wasa Maguire na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, wanda yake gasar cin kofin Euro, yake murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Ingila a wannan gasa na cin kofin Euro a daidai wannan gabar. Dangane da gasar cin kofin Euro, yanzu ya tabbata cewar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa tare da Real Madrid zai rasa karawar su wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands saboda wannan kariya a hancinsa da ya samu. Amma zai da fagen daga a ranar Talata mai zuwa karawar wato ƙungiyar ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland, wasan sa na ƙarshe na rukuni kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar tiyata an riga an masa, kuma dole ne ya koma saka wannan abu a fuskarsa wanda zai dinga kare masa hancin kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Na riga na ga muku dama ai za a yi wannan tiyata kuma zai koma saka irin wannan abu da Victor Osimhen na Super Eagles ta Najeriya ke sakawa a fuskarsa domin ganin cewa ya kare wannan hanci nasa. Kwarai ko da gaske. Amma dai bari mu jira ga lamarin dan wasa Kylian Mbappe, wanda fa tabbas wannan karaya na hanci ya kama masa kuma baya. Wannan karaya na hanci zai bashi damuwa wajen ganin cewa ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci da rahotanni suka tabbatar dangane da Victor Osimhen ko in ce dangane da dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tun da mun fara shiga, bayanai sun tabbatar da cewa tuni Real Madrid ta gana da jami'an ɗan wasa Lenin Yoro wanda suka tsallake ƙasar Faransa suka dangana birnin Madrid domin ganin cewar sun tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kan wannan ɗan wasa. An bayyana cewar Madrid tana sanar da dukkan wani abin da ake buƙata dangane da ɗan wasa Lenin Yoro. Ta san Liverpool tana zawarcin sa, ta san Manchester United tana bibiyar lamarin, ta san dukkan wani abu da PSG take. Kowa duk takun da kowa yake Madrid tana sane da shi kuma tana tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille din duka dangane da wannan ɗan wasa. Abin da za mu jira mu gani shine shin wane ne zai yi nasara a wannan fafutuka da suke ni cikin wannan ɗan wasa. Amma dai bayani na gaskiya shine ɗan wasa Lenin Yoro ya fi son Madrid. Madrid tana son Lenin Yoro, amma sun hore masa kunne kada ya je kowace ƙungiya, suna so sai farashin ya sauka kafin su saya. Dan yanzu kaga ana lissafin euro miliyan 50 ne daga euro miliyan 60 ko shakka babu kan dan wasa Lenin Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lille din kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille kamar da bayanai suka nuna. Kai dangane da dan wasa Alphonso Davies, ta yin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta akwai renin wayo a ciki. Ai yanzu rahotannin sun fara fitowa na gaskiya. Dan bayanan sun ce tayi ne na contract shekaru 4, akwai kuɗin da zai samu na garaɓasa in ya sanya hannu akan wannan contract tare da albashi da zai ɗauka daga euro miliyan 13 zuwa euro miliyan 16. Jami'insa ya amince da wannan tayi fa. Sun yadda eh za su zauna za su sanya hannu akan wannan tayi. Sai da aka gama komai sai ƙungiyar ta Bayern ta janye wannan tayi ta ce a ta fasa. Yanzu ta raba kafa ne. Wala Allah ta rasa shi a shekara ta 2025 a kyauta, wala Allah a wannan mataki da ake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Bayern Munich da gamsar da shi ya sanya hannu akan sabon kontragi. Amma babu tabbas, shine inda damuwan yake. Ba su da tabbas kan sabon kontragin. Yanzu ma ana ganin cewa yanayin barinsa ƙungiyar akan kyauta ya fi yawa ma in ka kimanta abin cikin matakin kashi 100, ya fi yawa ma dangane da sabunta wannan kontragi da zai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern din kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci kan ɗan wasa Alphonso Davies a daidai wannan gabar kamar da bayanai suka nuna. To in ba yanin waye ba, menene zai sa su canji kuɗin? In dai har gaskiya ake so kun yi tayi, to ku bar wannan tayi. Yawa an kuna so ba kwa son wannan irin renin wayan da Manchester United suka yi David de Gea kenan. Kure fa da gaske. To gashi ta ma bayan din ta maimaita. Dama company ne yake so su aje shi kuma kamar shi ma yanzu hakura. Bari dai mu jira mu gani. Amma a yunkurin da Madrid take na ganin cewa ta ɗauko wani ɗan wasa a kyauta a shekara ta 2025, ta kalli gidanta ita ba. Ƙwarai ko da gaske. Dan a gidanta ba akwai tashin tashina da yake faruwa. Alphonso da kaju Alphonso Davies, Benjamin Ferland Mendy na ƙasar Faransa. Ƙwarai, Ferland Mendy shi ma contractin sa 2025 zai kare. Wai suna ganin bai kamata a ce a ƙungiya guda an samu Ferland Mendy da Alphonso Davies ba. To suna ganin za su ƙyale dan wasa Ferland Mendy ya ware kenan. Babu ta yin sabon kontragi akan teburinsa kuma kontragin 2025 zai kare kamar da Venice ka nuna. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har yanzu dai babu wani tattauna da suka shiga domin ganin cewa sun sabunta kontragin wannan dan wasa kamar da Venice ka nuna a daidai wannan lokaci. Duk da wasu rahotanni ma sun ce wai akwai tayin ya shiga hannunsa amma bai gamsar da shi ba ne. Shi yasa ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu bata sanya hannu akan wannan kontragi da wannan dan wasa ba kamar da Venice ka nuna.
Ji bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana kallon gidan wasu bata gyara gidanta ba. Amma bayanai sun tabbatar da cewa yanzu Nacho Fernandez yana da makonni 2 kacal ya yanke hukunci kan makomarsa. In Madrid in danganawa Al-Ittihad ya tafi Al-Ittihad, duk da an bayyana cewa Madrid ƙofar ta abu da take tana so dan wasan ya zauna, amma duk da haka ba shi zai hana idan ya tsaya wasa su masa wasa ba, saboda daga zaran an shiga watan Yuli a nan ne Madrid za ta tattara masa komatsansa ta bashi ta sallame shi tafi ya bata waje kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar. Shi ma dai dan wasa Luni na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din an bayyana cewa da yiwuwar zai iya barin ƙungiyar, saboda shi ma yana ganin tashinsa a cikin ƙungiyar shine rufin asirinsa, saboda yana son isasshen lokacin taka wasa, kuma tsakani da Allah ya san cewar in dai har Courtois yana nan to tabbas shine zai kasance mai tsaron raga lamba 2 a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid, shi kuma shine abin da baya so a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanan suka nuna. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, aro ne ko ce fanarwa ne na dindindin dangane da wannan mai tsaron raga. Duk da mun ga rahotanni da suka ƙara fara alakanta Real Madrid da dawo da Kepa Arrizabalaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da zo ya ci gaba da murza mata leda a kakan wasa da za mu shiga a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Real Madrid mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Da na ga bayanin da Lamine Yamal sai da na ji daɗi a raina, yadda ka san ya shiga cikin zuciya na ne yayi magana dangane da abubuwan da suke faruwa yanzu. Lamine Yamal a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya kamar da ka sani ya je gida, ya je wannan gasa da wato aiki da aka bashi na makaranta, saboda har yanzu yana aji nawa ne a makaranta, yana makaranta har yanzu ba ƙwarai ko da gaske. To ya tafi wannan gasa da wato waɗannan takardunsa na makaranta, ko shakka babu kamar da muka sani. Lokacin da kake shekara 16 kai kana menene? Ka tambayi kanka. Ni dai lokacin da nake shekara 16 ina makarantar sakandare ne, ƙwarai ko da gaske ina aji 2 SS2, ƙwarai aji 5 kai SS2 nake ko shakka babu. To kai kana ina lokacin? Ka zauna ka tambayi kanka, sai ka ba da misali da dan wasa Lamine Yamal, kuma ka ce min dan wasan bai cancance ba idan ka dubi irin rawar da yake takawa. Haba malam, Lamine Yamal duniyar ƙwallo da ina gaya ma. Dan a wannan mataki dan wasan ya ba da ba'asi wanda ya burge ni ko shakka babu. Dan wasan ya bayyana cewa a ƙarshe idan mutane suka zauna suka kalli ƙwallon ƙafa, suka kalli hamayya da ke tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai su ɗauka abin duka yaƙi ne, idan an haɗu tashin hankali za a yi. Amma ya bayyana cewa suna haɗuwa shikenan za a gamsu, za kuma a ci gaba da mu'amala mai kyau da juna. An masa tambaya kan ɗan wasa Dani Carvajal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kaga sun samu mu'amala mai kyau. To haka dama ƙwallon ƙafa take, ba magana ake ta yaƙi ko faɗa ko wani tashin hankali ko wani hayaniya, a'a magana ne na a zo a zauna a kuma ji daɗi tare da yin nishaɗi da harka ta ƙwallon ƙafa. Shi yasa zaka ga su ɗin maza a gama rikicin da za a duka wasa, ana tashi Ramos zai gama kwashe Messi, ana tashi Messi Ramos zai nema su tafa su hau labari. Kai kana nan kana ta ɓata ranka kana hayaniya akan harkar ƙwallon ƙafa, kamar tare da zancen wasa ne kawai, in an tashi an bar ta a wajen shikenan an raga an wuce wajen, kamar da Lamine Yamal faɗa. Sosai ma kuwa. Shi yasa ba ruwanmu da wani tashin hankali masu alakanta Lamine Yamal da Arda Güler Kutai, ba abin da ya dame mu. Kuma abin da za mu ga muku a wannan mataki shine dan wasa Lamine Yamal dan wasa ne wanda ba a taɓa samun matashin dan wasa mai ƙarancin shekaru da ya buga wasa a gasar cin kofin Euro irinsa ba. Sosai ma ko wannan kan haka yake tabbas ƙwarai ku da gaske. Amma dai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a wannan minti da ake, dan wasan ya bayyana cewa tuni suka gana da mai horaswa Hansi Flick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, inda Hansi Flick ya masa fatan alheri tare da tiya shi murnar dangana wannan gasa na cin kofin Euro, kuma yake addu'ar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da taka rawar gani a wannan gasa ko shakka babu, duba da cewa tabbas sun tafi wannan gasa tare da togar 'yan wasa matasa masu nagarta. Joselu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewa yanzu dole ne duniya ta amince dan wasa Lamine Yamal na ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa wanda suka iya murza ƙwallo. Dan Real Madrid ne fa faɗa haka. Bruno Fernandes na Manchester United ya ce dan wasa Lamine Yamal tare da Nico Williams ɗan wasa ne wanda ƙasar Spaniya bata taɓa samun irinsa ba a shekaru da dama da suka gabata. Sai dan ni da kana gani na baki kawai a Najeriya ana maka hayaniyan banza da safe sai ka ɗauka maganar banza nake gaya ma kan ɗan wasa Lamine Yamal. Kamanta da zancen yaron ya san abin da yake yi. Amma dai a sassanin ƙungiyar ta Barcelona sabon mai horaswa Hansi Flick an bayyana cewa yanzu ya tasa aiki a gaba wajen ganin cewar ya fito da iyakar iyawan dan wasa Joao Felix da kuma dan wasa Joao Cancelo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewar zai buƙaci mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona na su ajiye waɗannan 'yan wasa guda biyu tare da bashi dama domin ganin cewa ya fito da iyakar iyawansu a cikin wannan tawaga a kakan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A cikin waɗannan rahotanni da suka fito, idan ka dubi Yadda yake. Bari mu jira muka shi ma dan wasa Frenkie de Jong an bayyana cewa ya kamata ya kasance a shirye domin tunkarar kakan wasa mai zuwa a matakin da ya dace. Ya kamata ya taka rawa a farkon kakan wasa mai zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona saboda ya murmure a nan kan. Yanzu ya bar sansanin ƙungiyar ya tafi hutu, kuma ana sa ran cewa nan ba da jima ba zai zawo domin ya ci gaba da taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wato fagen daga a kakan wasa mai kama idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Ana ganin cewar makonni ko in ce kwanaki kaɗan da suke tafi kafin ranar 30 ga watan Yuni, Barcelona dole ne ta yi kashin euro miliyan 100. Dole ne. An bayyana cewa akwai wani kamfani da take bayyana cewa ya ɗauki nauyin wannan euro miliyan 100 ɗin da zai fito, amma duk da haka har yanzu ba a ji sunan kamfanin ba kuma kuɗaɗen ba su fito ba. Ai sanar da ɗan sauran lokaci. Bari mu jira mu gani, dan idan bata fito da wannan kuɗi ba akwai damuwa. Yanzu haka da nake magana da kai, Barcelona a cikin togarta akwai gibi da take da shi, dan ana ganin togar ɗan wasan ta mutum tara ma wanda suka buga mata kakan wasa da suka gabata ba za ta iya musu rajista ba, dole sai ta fito da wannan kuɗi. Balle ai maganar cefano sabbin 'yan wasa irin su Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, dan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kazalika akwai dan wasa Nico Williams, Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da Michael Moreno, wanda duka a wannan mataki ba zai yi su koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba idan ka duba lissafin yadda yake, saboda fa tabbas akwai jan aiki a gaban ƙungiyar. Dole sai ta yi kashin waɗannan maƙudan kuɗaɗe kafin a samu ƙungiyar ta wato Barcelona ta samu nasara wajen ganin cewa ta ɗauki 'yan wasan da suka dace sun taka mata rawa a kakan wasa mai zuwa idan ka duba lissafin yadda yake. Aiki ga Joan Laporta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ganin cewa yayi abin da ya dace, ƙungiyar ta samu abin da take buƙata. Gerard Moreno, wanda ya kasance mutumi ne da ke kusa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya ba da tabbacin cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan minti abubuwa suna faruwa a cikin ƙungiyar, amma ba mu sani ba. Shi dan duniya ne zai zo ce maka abubuwa suna faruwa, washe gari sai zo ya baka fara baka hasashen yanayi. Shi yasa ban wani cika ɗaukan maganarsa da wani zafi zafi ba, sai da idan ya ka bayanan ga yanda suke faruwa ne kafin muke yarda da shi. Kwarai ƙwarai gaske. Amma dai a sansanin City an bayyana cewar mutane da suke kusa da mai tsaron raga Ederson sun gamsu da cewar Ederson mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester City mai tsaron raga ne wanda ya kusa barin ƙungiyar a ƙarshen kakan wasan da ta gabata kafin a karkare ta idan kana ƙasar Saudi Arabia, amma yanzu rahotannin sun mutu kan mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City idan ka duba lissafin yadda ke. Shi ko Julian Alvarez na ƙungiyar ta Manchester City an bayyana cewa zai samu akalla makonni 2 zuwa 3 yana hutu idan har ya murza da a gasar cin kofin Olympics tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Kwarai ko da gaske a sansanin ƙungiyar ta Manchester City, wanda hakan ya nuna maka cewa dole ne lissafin PSG yana fuskantar ƙalubale saboda City ba ta ma wani lissafi na ganin cewa ta raba gari da ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kamar da bayanai suka nuna. Bari dai mu jira mu gani. Dan wasa Ethan Mbappe, kanin Kylian Mbappe, shi ma ya tabbatar da cewa ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ya bar ƙungiyar, kaga sun hada baki ne fa. Duka sun hada baki ne suka tsere a ƙungiyar a tare saboda kar ɗaya ma ya tafi bar ɗaya wulaƙanta shi. Allah dai sauke. Har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG, wanda yanzu Luis Campos an tabbatar da cewa ya gamsu dan wasa Antonio Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli shine dan wasan da za su ci fano idan har Lenin Yoro yunkurin da suke ɗaukan sa ta gagara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille din, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Inda shi ma dan wasa Kvaratskhelia yayi magana kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Turkiya da suka yi, inda ya bayyana cewa yanzu kan fa hankalinsa yana kan wannan gasa na cin kofin Euro ne ko shakka babu. Idan ka ga ya mai da hankali kan makomarsa sai an karkare wannan gasa, kuma a nan ne zai yanke hukunci cewa ga ƙungiyar da za shi idan aka kammala wannan gasa. Bayanai sun nuna cewa da alama Aurelio De Laurentiis ya yi alkawarin ajiye ɗan wasa wato Kvaratskhelia a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Ya yi Antonio Conte, sabon mai hoyar da 'yan wasan ƙungiyar, wannan alƙawari. Shi yasa yanzu ake fuskantar duka wannan uban ƙalubalen. Amma bari mu ga yadda lamarin zai kasance kan ɗan wasa Kvaratskhelia. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu karkare cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda a Manchester United an bayyana cewar ƙungiyar yanzu kan fa hankalin ta ya karkata ne 100% kan cefano ɗan wasa Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Dan ana ganin cewar abun ma ya fara ɗaukan ɗumi, an fara kaiwa ga mataki na gaba na ƙulle yarjejeniya. Duk da cewar har yanzu babu tattauna tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, Bologna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din, kamar da bayanai suka nuna. Shi yasa ake ganin cewar kamar da ɗan sauran United wajen ganin cewar ta ƙullo wannan yarjejeniya. Amma bayanin shine United din ana ganin tana tuntuɓan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna, yarjejeniya kawai za a ƙulla, dan wasan ya zama mallakinta.
Saboda tana matuƙar buƙatar sa a wannan minti kamar da ka sani, saboda tana buƙatar mataimaki wa Rasmus Højlund, musamman bayan ficewar Anthony Martial a cikin togarta. Duk da Martial gwagwarmaya ne kawai na raunuka na yau daban na gobe daban a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din, kamar da bayanai suka tabbata. Tattaunawa ya ci gaba da gudanar tsakanin United da jami'an wannan ɗan wasa, kuma nan ba da jima ba za su tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna kan wannan ɗan wasa a ciro ɗin rahotanni a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa United yanzu yunkurin ta karkata ne gabaki ɗaya wajen ganin cewa ta ci faro aƙalla 'yan wasa biyu a wannan wata na Yuni da muke ciki, kamar da ta a kasuwar da ta gabata na cefano Andre Onana da kuma Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To shine abin da take so ta yi. Ga dai Branthwaite mun gani abubuwa suna tafiya, amma an gagara kullo yarjejeniya. Ga shi ma Joshua Zirkzee a wannan mataki za mu jira mu ga wane ne da wane ne za ta ci fano domin ganin cewar ta ɗauki alƙibla ta kuma san me take ciki, musamman a watan Yuni kafin ta tunkari wasan ta na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta kuma buɗe wannan gasa a ranar 16 ga watan Agustan shekara ta 2024 da muke ciki a daidai wannan gabar. An bayyana cewar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, idan har Sancho ya adabo da ƙungiyar, ƙwarai ko da gaske Erik ten Hag ana ganin cewar ƙungiyarsa tana tattauna ne a cikin gida domin ganin cewar ta mai gurbinsa da ɗan wasa Michael Olise, kuma tana nazari wajen ganin cewa ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace kan wannan ɗan wasa. Wasu sun yi nisa suna magana da za su ɗauki ɗan wasan, kuna lissafin tattauna cikin gida kafin ku yanke hukunci. Allah dai kyauta. Ku daina tafiya kamar kunkuru, ku yi gudu ƙwarai ku da gaske. In ma cikin ciyawa kuke son bi, ku yi tafiya kamar maciji ya ga nama. Abin da ake so kenan, ku yi sauri ko ka zama ɓera, shine abin da ake so. In ba haka ba wallahi zaka rasa abin da kake nema, balle wannan duniyar ƙwallon da kowa ke da kuɗi. Ku taɓi ku tsaya kuna wasa, za ku ga wasa. An bayyana cewa shi ma Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda United take nazarin mai gurbin Jadon Sancho da shi a cikin togarta, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Na ce muku dama ba bayanai daga Liverpool tsakani da Allah, to dinan ma shiru ne ƙwarai ku da gaske. Amma bari mu jira mu ga yadda lamura za su kasance a daidai wannan gabar a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kodan ka faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.